Ina gode wa 'yan jam'iyya, kuma ina gode wa 'yan ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo. Wannan abun da kuka yi, ba abun da zan ce muku sai dai na ce Allah saka da alkhairi, kuma Allah sa mu haɗa kanmu mu ci gaba. Wanda yake ganin ma an man laifi ya yi haƙuri, ku taho mu haɗu. In dai jam'iyyar kuke, ku zo mu haɗa kanmu, mu tallata ta, mu kare mutuncinta, mu dirfafi 'yan adawa.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa, to yayi da
Mu da ake cewa dan talaka yake, ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya, suka kayar da mu.
To, abin da yake tafe da ni wannan kafar yaɗa labarai mai albarka shine na zo in gode wa 'yan ƙungiya, musamman EXCO na APC Media Forum Gawuna Garo, da suka zauna kwamitinsu, suka tattauna, suka yi bincike mai zurfi, suka tabbata suka dawo da ni akan wannan kujera ta APC Media Forum Gawuna Garo. Shine na zo na gode musu, in daɗa gode musu. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ba mu ikon fitar da ku kunya, domin wannan yana ɗaya daga cikin nasarori a rayuwa. Duk abin da aka ce kana da EXCO guda 30 ko 28 ko 26, har ka samu 20 suka ce ka ci gaba, duk inda ake mulki an san kujerarka ta tabbata, in dai da ilimi ake abu. Ba abin da zan ce sai dai na gode musu, kuma Allah ya sa na ci gaba da riƙe amanarsu. Allah ya haɗa kanmu. Su ma ragowar waɗanda suka matsa gefe duk su zo, in dai jam'iyyar APC ce, mu zo mu tallata ta, mu ƙara mutuncinta. Kowa ya san mu a wannan tsarin. Mu ba ruwanmu da wani ko wani a wata jam'iyyar, wallahi bai isa na tallata shi ba in dai ba APC yake ba. Ni haka tsari na yake, in ina yi ina yi, in ba na yi ba na yi.
Wai ina batun zarge-zargen da suka sa aka dakatar da kai daga wancan shugabanci na ita wannan?
To ai shi duk abin da aka ce kun zo kun kulla amana da mutane, kun yi abu tsakaninku da Allah, ka sani mahaliccinmu duk abin da muka yi yana ji. Duk abin da na furta a matsayina na ciyama da EXCO ɗina da memba ɗina, abubuwan da aka furta da matsayar da muka yi, dan ka koma baya ka ce ai kai ba ai da kai ba ko kaza, ka sani akwai ranar da gaskiyar za ta yi halinta. Kuma Allah shi ya san, ya fi mu sanin daidai, kuma ya san wanda yake akan gaskiya. Wannan ina tabbatar ma dawowa ta kan kujeran ma nasara ce, domin sun yadda ni adali ne kuma mai adalci ne, kuma sun yadda duk abin da ya faru da saninsu, kuma ba wani abu da muka shirya na cin mutunci ko a ɓata wani ko cin mutuncin wani, babu wannan. Shi yasa ina gode wa shugaban jam'iyya ma na ƙasa, Prince Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ina gode wa Prince Abdullahi Abbas, shugaban jam'iyya na jiha, da dukkan EXCO na jiha na jam'iyyar APC. Ina gode musu domin ni na yi kuskure, kuma sun kira ni mun zauna da su, kuma sun yadda ni ɗa ne, domin akwai waɗanda a jam'iyyar suna cin mutuncin tsarin, suna cin mutuncinsu suna, amma babu ruwansu da shi. Amma suka ce kai Black, kai ɗa ne, kuma kai ɗan halak ne, kuma kai in kanai kanai abin da kaza ya faru, a matsayinka na shugaba kai ya kamata ka danne su, ba ka ƙyale a yi ba. Shine kawai laifinka. Na ce na yi laifi, ko Allah muna masa laifi yana yafe mana. Na yi laifi, aka ce an yafe ma Black. Su kuma EXCO suka ɗau wannan matsayar. Don haka gaba ɗaya ina gode musu. Ragowan ma su zo mu yi tafiya, mu ci gaba da tallata jam'iyyar APC da kare manufofinta da kare mutuncinta. Duk mutumin da ya ce mana kule, za mu ce mace kowane ne shi ya taɓa wannan tsarin na jam'iyyar APC a ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Duk mutumin da ya ce mana kula, za mu ce macas. A jiha kuma ga Prince Abdullahi Abbas, ɗan sarki, jarumi, abokin tafiya. Don haka ba abin da za mu ce da Allah sai dai mu gode masa, kuma ba zan gushe ba sai na gode wa Kwamanda Alhaji Murtala Sule Garo.
Sai na gode masa, sai na gode wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, sai na gode wa Sanata Barau Jibrin Maliya, sai na gode wa Abba Bichi. Duk mutumin da yake cikin tsarin nan ake riƙe 'yan jam'iyya, ba za mu ƙyale su ba sai mun gode musu. Kuma ina gode wa Chief of Staff Malam Muhammadu Garba, tsohon kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, kuma Chief of Staff a ofishin National Chairman Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Malam Muhammadu Garba, kwamishinan da aka yi na yaɗa labarai a jihar Kano, wanda an yi an gama, ba za a ƙara yi ba sai dai ko nan gaba.
Wai kenan batun da kuka yi a baya na cewa kun aje makamanku, yanzu kun dawo da su?
Ai wannan magana ta sulhu da wani abu da aka yi, ai an wuce wannan gurin tintini. Mu 'ya'ya ne masu biyayya, mun yi wa jam'iyya biyayya, mun girmama su, sun girmama mu. Duk mutanen da suke so su ji wata ɓaraka, babu ita. Kuma dan wani yana cikin EXCO ya ce ba da shi aka zauna aka dawo da SA Aminu Black Gwale ba, ai ba za ka hana shi ra'ayinsa ba. Yanzu ko a majalisar dokoki in aka samu majority, ba wanda ya hana ka cire wannan ko ka mayar da wannan, babu. Domin in baka manta ba, akwai Kabiru Alhassan Rurum, ya yi shugaban majalisa, an zauna an cire shi. 'Yan majalisar kuma sun ga ƙwazonsa da ƙwato 'yanci da ci gaban da ya kawo majalisar dokoki, kuma suka daɗa jefa ƙuri'a suka ƙara dawo da Kabiru Alhassan Rurum a kan kujerarsa ta sifika, yana ɗan majalisa a jihar Kano. Wannan mutuncinka da darajarka da imaninka da ƙaunarka da al'umma shi yake tabbatar da wannan. Ko zaɓe da muka yi na EXCO, babu wanda ya samu ƙuri'ar da na samu. Kuma duk wanda ya zama EXCO a APC Media Forum Gawuna Garo, mun haɗa kai mun tabbatar da wannan kujerar. Ka taimake mu, mun taimake ka. Amma da yanzu mutum baya ciki, ai ba wai wani abu a yi haƙuri su zo mu haɗa kai.
Wai amma magana Aka jiyo cewa an dawo da kai, ba su escorts ɗin ne suka fito suka bayyana cewa
To ai an ɗora takarda a social media, ga sunayen mutane. Ai ni ba zan ƙirƙiri abu in shiga kafar yaɗa labarai ko in tura wani yayi ko kaza ba, zai yiwu ba. Su suka ga cancanta da amincinka da adalcinka da yanda kake tafi da su da jajircewarka a jam'iyyar. Duk mutumin da zai zo yi maganar jam'iyyar APC da kare mutuncinta a jihar Kano, wallahi in ba mu zo na ɗaya ba, ba za mu zo na biyu ba. Ba wani mai mana bori. Saƙona na ƙarshe shine ina gode wa 'yan jam'iyya, kuma ina gode wa 'yan ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo. Wannan abun da kuka yi, ba abun da zan ce muku sai dai na ce Allah saka da alkhairi, kuma Allah sa mu haɗa kanmu mu ci gaba. Wanda yake ganin ma an man laifi ya yi haƙuri, ku taho mu haɗu. In dai jam'iyyar kuke, ku zo mu haɗa kanmu, mu tallata ta, mu kare mutuncinta, mu dirfafi 'yan adawa. Ba wai ka zo kai ƙazafi a rediyo ko ka ci mutuncin wani ko ka ɓata wani ko kai ƙazafi, ba shi ba ne. Kar mutum ya yadda sai ya yi ƙazafi ko ya yi shairi zai ci da iyalinsa. Wannan ba ɗa'a ce ba, ba tarbiyya ce ta APC a Najeriya ba, bare a jihar Kano, bare a ƙarƙashin Prince Abdullahi Abbas. Duk abin da za ka yi, ka faɗi gaskiya. Ku zo mu haɗa kanmu, mu haɗa kanmu, mu tunkari abin da yake gabanmu. Allah ya ba mu nasara a zaɓuɓɓukanmu na gaba. Salamu alaikum.